Azizan Baba, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Karɓar fatanyar yayi ya saro sassaƙen Dadi ya kwashe. Yana ta yi wa Baba sannu. Aziz ya ce, "Wai sai sannu kake yi masa bayan ni ne wahalar." Dadi ya yi masa daƙuwa. Baba ya karɓi buhun ya ce, "Idan ya gama shashancin sai ku taho." Ya dogara sandarsa da sauri ya bar lambun. Dadi ya kama hannun Aziz ya ce, "Mu gani." Ya yi jajir jini duk ya kwanta. Cikin tausayi ya ce, "Kai kamar ba namiji ba, ka dinga aikin ƙarfi kar ka zama rago." Aziz ya ce, "Dadi don Allah mu tafi gida. Wallahi na san idan na kwana a gidan nan sauraye ne za su cinye ni ɗanye." Dadi ya ce, "Nan ɗin shi ne tushena Aziz. Kano karatun allo ya kai ni. Ni da kaina na sa kaina makarantar boko, har ka ga na kawo irin wannan matsayin. Rayuwa cike take da ƙalubale." Suna bin bayan Baba suna hira. A cikin gida kuwa abu kamar iska. Su Baba na fita Aziza ta tashi. Ta zauna ta ce, "Baba Tabawa, wannan mutumin saura kaɗan ya kashe ni. Taɓa nan ki ji, hantata ce ta ruguje. Ina ji tana zubowa." Ta fara matse ƙwalla. Baba Tabawa ta ce, "Kin dai bugu ne amma babu wani hanta da ta fashe. Ki daina yi wa manya fitsara babu kyau." Aziza ta sauko daga kan gadon ƙarfen Baba Tabawa. Tana cinno baki ta ce, don komawa ɗakin Inna saboda ta ji haushi. Ji ta Siyama na magana. "Wallahi Mami wai Yaya ne zai je ya shiga daji ciro magani. Wai ya daki wannan yarinyar." Daga can Mami da ke tare da Kausar an duba ta an ce haihuwa ba yanzu ba. Suna mota don zuwa gida ta ce, "Kutumar uba, ɗan nawa ne zai shiga daji, ina Alhajin?" Siyama ta ce, "Tare suka tafi. Kuma har yanzu fa bai ci komai ba." Hankalin Mami ne ya yi masifar tashi ta ce, "Bari in kira shi ya taho kawai. Wallahi a kan haka sai dai mu rabu. Wannan ai hauka ne. Watakon suna baƙin ciki da 'ya'yan da na haifa da ɗansu saboda sun ga ya yi arziki don kar mu ci, to ba su isa ba. A haka za su ƙare a wahale." Siyama ta ce, "Mami daman haka suke?" Mami ta ce, "Kin gani ai, ku masu dangin uba kuna murna ko? Kaɗan kuka gani ma. Bari in kira shi ya dawo kawai." Aziza da ta ji komai ta zauna a kan tabarma sai ta hau tari. Inna ta fito daga bayi ta ajiye buta tana faɗin, "Sannu Aziza, Allah ya baki lafiya. Wannan tarin ya tada miki da shawara. Ga shi ku haɗa wuta a tafasa shi a yi mata sarace da shi." Baba ya faɗa yana sauri. Baba Tabawa ce ta karɓa tana faɗin, "Ina Aziz ɗin yake? Bai ci komai ba." Baba ya ce, "Za ki yi abin da ke gabanki ko kuwa? Ba duk shi ya janyo wa marainiyar Allah ciwo ba, ya zage ƙarfinsa a kan yarinya ya dinga dukanta. Allah ya isa kawai." Dadi da jama'a suka tsare shi a waje sai gaisawa suke. Aziz ya shiga yana ta faman sosa duk jikinsa ƙaiƙayi yake. Wanke ganyayyakin Baba Tabawa ta yi ta ɗora a kan wuta. Inna da ke dafe da Aziza ta ce, "Abdulaziz sannu, ga ruwa can ka je ka yi wanka. Sannu da ƙoƙari." Aziz ya ce, "Ina banɗakin?" Nuna masa Inna ta yi. Juyawa ya ga 'yar katangar ba ta da tsayi sosai kuma a buɗe yake ba rufi. Ya ce, "Nan ne bayin?" "I, nan ne." Aziza ta kwantar da kanta jikin Baba ta ce, "Baba hantata ta fashe." Baba ya ce, "In ji uban waye ya ce miki haka?" Ta ce, "Ji nai. A nan ya naushe ni," ta nuna gefen cikinta. Aziz ya tsaya yana kallon makirci 'yar ƙarama da ita, sai zancen masifa. Baba ya ce, "Duk hassada da baƙin cikin mutum nan gani nan bari." Kurwar Azizan Baba ɗaci gare ta. Baba ya ɗauki buta jin an fara kiran sallar magariba, ya nufi bayi. Aziz ya ce, "In dai ni maye ne ke ma mayya ce munafuka." Inna Gaje ta ce, "Dama haka kake babban kwabo ne?" Aziz da yake soshe-soshe ya ce, "Inna wannan yarinyar tantiriya ce, munafuka ce." Dadi ya shigo a gaggauce ya ce, "Ya jikin nata?" Aziza ta ce, "Na samu sauƙi. Kawai an riƙe min wuyana ne da tari, sai hantata da aka fasa min, sai hawaye shar." Cikin tashin hankali Dadi ya ce, "Wane irin hanta Aziza? Inna mu tafi asibiti." Aziz ya ce, "Makirci ne fa Dadi. Ka taɓa ganin wanda ya samu matsala a ciki yana zaune?" Dadi ya ce, "Kuma haka ne. Maybe buguwa ta yi, kar ka sake dukanta na gaya maka." Siyama da Munir da Firiti suna tsaye. Wayar Aziz ta shiga ringing. Dubawa ya zai fita. Carab Baba ya riƙe masa riga, "Je ka yi alwala, mu a nan jam'i ake yi." Dadi ya ɗauki buta shi ma ya yi alwala. "Hello Mami." Duk inda kake ka dawo gida. Mai ya kai ka daji iye? Kenan duk abin da na faɗa maka a banza ko? Aziz ya ce, "Ok zan yi yadda kika ce," ya katse kiran.
Harara ya galla wa Aziza daidai lokacin da ta ɗaga kanta, ai kuwa ita ma ta galla masa har da taɓe baki. Kwafa ya yi ya fita don har ga Allah tsantsanin bayin yake. Hotel ɗin da aka nuna masa ɗazu ya koma ɗaki ya kama. Yana shiga ya fara cire kayansa, don wanka kawai yake buƙata. A nan tsakar ɗakin ya cire kayansa ya nufi toilet. Wanka ya yi sosai har lokacin isha'i sannan ya ɗaura sabon towel ɗin da ya gani a durowan, alwala ya yi ya fito. Rasa kayan sawa ya yi bai ɗauko komai ba. Wayar ɗakin ya kira. Ma'aikacin hotel ɗin ne ya zo. Aziz ya buɗe ƙofar ya ce, "Don Allah ko akwai boutique nan kusa?" Saurayin ya ce, "Eh yallaɓai, akwai a cikin hotel ɗin nan." Aziz ya ɗauko wallet ɗinsa ya ba shi 30K ya ce, "Jallabiya guda uku nake so, sai boxer uku, sai body spray biyu." Ya faɗi sunan wanda yake amfani da su. "An gama sir." Ya karɓi kuɗin ya tafi. An gama dafa maganin aka ɗebo a baho Aziza aka yi wa sirace sai gumi take tare da atishawa. Munir ya ce, "Daddy, dama ana yin irin haka? Shi ma ba shi da lafiya." Daddy ya ce, "Haka ne." Ya ɗauki waya ya kira Aziz, "Kana ina?" Aziz ya ce, "Daddy, ina hotel, ba zan iya zama a nan ba, ba ni da lafiya." Daddy ya cika da mamaki don bai taɓa zaton ɗan da ya haifa zai raina asalinsa ba. Ransa ne ya ɓaci ya ce, "To duk inda kake ka dawo gida, ina neman ka." Ya kashe wayar, yana mai jin takaicin irin tarbiyyar da Mami ta yi wa yaransa. Aziz ya dafa kai ya ce, "Mai yasa, mai yasa Daddy? Tun da muka zo wannan jarababben garin nake fuskantar barazana. Na rasa rayuwata." Knocking ya ji ya buɗe leda, saurayin ya miƙa masa. Godiya Aziz ya yi ya maida ya rufe. Riguna ne masu kyau size ɗinsa. Body spray ya shafa ya sa ya tada sallah magariba da isha'i sannan ya ɗauki makullin mota ya rufe ɗakin ya fita. Aziza sai barci take, rana ɗaya amman ta rame. Daddy ya ce idan har zuwa gobe ba ta warke ba asibiti za a kai ta. Baba ya yi jigum yana tunanin rashin lafiyar Aziza. Ga abinci an dafa, shinkafa ce fara da miya, sai salad da ƙwai da Siyama ta ce a sa, sai naman zabi, lemon roba da ruwa aka ajiye musu. Don Daddy ya san halin 'ya'yansa, shi ya sa da ya idar da sallah ya bayar aka siyo musu. Sai cin abinci su Pretty suke hankali kwance. Aziz ya shigo sanye da wasu kayan. Baba ya ce, "Ina ka je kai kuwa?" Aziz ya ce, "Masauki." Ba Baba ba har Inna sai da ta maimaita "Masauki." Aziz ya ce, "Don girman Allah Daddy kar ka hana ni kwana a can." Hajiya Ruƙayya mahaifiyar Mami tana sauraron bayanin Mami a kan Aziz. "Wallahi Hajiya na gaji da iko da isar da Aminu yake min a kan yarana. Duk kawaicin da nake masa ba ya gani." Ta kwafa tana girgiza ƙafa. Hajiya ta ce, "Ina ruwanki da 'ya'yansu? Ko da cewa ya yi zai maida su can da zama muna da iko ne? Tab Allah ya kiyaye. Ko ba ran Aminu ba zan bari su koma wannan garin ba wallahi Hajiya." Mami ta faɗa tana ɓata rai. "To kar Allah ya sa ki bari, ni kam Hadiza kin manta ne? Ni nan da kike gani na haifaffiyar ƙauyen Kura ce. Har aka yi min aure ban san komai ba na addini bare karatun zamani. A gidan mijina na san komai. Har tallar daddawa da su rogo babu wanda ban yi ba. Har na haife ki. Ban kai alam nasharaha ba. Ki daina wulaƙanta ƙauye Hadiza. Asalin kowa ƙauye." Mami ta taɓe baki ta miƙe ta ce, "Uhum, bari in tafi. Kausar, Allah ya raba lafiya, idan kin ji ciwo ki faɗa kin ji." Kausar autarsu ta ce, "To Anty Hadiza." Mami ita ce babba a 'ya'yan Alhaji Hudu Mai Turare, sai Lubna, tana aure a Abuja, ita ma yaranta sun girma, sai Suleiman, tare aka yi bikin shi da Kausar, sai Hisham, Kausar ita ce autarsu. Dadi yaron mahaifinsu ne. Allah ya ba shi nasibi tun yana yaro yake hidima wa Alhaji Hudu, yana karatu yana zuwa kasuwa, har suka saba da Alhaji. Dadi ya shiga makarantar boko, har ya yi digiri ɓangaren Business Administration. Baba ya damu sai ya yi aure, ganin ya zama babban mutum yana yi musu aiki sosai. Alhaji Hudu Mai Turare ya yaye Dadi, shi ya ba shi jari, ya fara harkar canji. Allah ya sa masa nasibi a kasuwancinsa. Kafin wani lokaci Aminu ya yi ƙarfi ya zama babba a harkar canji. A nan ya samu sunan Dalas. Yana zuwa gidan su Mami don ya zama kamar ɗan gida. Mami ce ta kamu da soyayyarsa don masha Allah, kowa ya san Fulanin Daura akwai kyau. Aminu ya haɗa dukkan abin da mata ke so, kyau, ilimi ga wanka tun a zamaninsu.
Lokacin da Mami ta yi kandi sai Alhaji Hudu ya kira Aminu, ba tare da ya nemi shawarar kowa ba ya ba shi Hadiza. Dadi da yake cikin damuwar matsin da Baba ya yi masa a kan aure sai ya ji duk damuwar ta yaye, ya san ya samu mata daga tsatson ubangida na gari. Lokacin da yake sanarwa da Mami ba ƙaramin farin ciki ta yi ba, don Aminu shi ne burinta, mace ce mai son Naira. Ganin Aminu har ya kere mahaifinta ya sa ta amince ba tare da shan wahala ba. Ba a daɗe ba kuwa aka ɗaura musu aure, kulawa da tattalin juna kamar ba auren haɗi ba, don kowa yana ƙoƙari wajen faranta wa abokin rayuwar shi rai. Abdulaziz shi kaɗai ne ƙanin Aminu namiji, don tun da aka haifi Dadi sai Gwaggo Aliya sai Gwaggo Zainab sai Gwaggo Maimuna sai Abdulazizu mahaifin Azizan Baba. Duk ƙannensa mata sun riga Dadi aure, saboda tun suna 13 14 aka aurar da su, shi kuwa sai da ya gama digiri ɗinsa a birni ya gina kansa sannan ya yi. Zuwan mutanen Mazoji na farko Mami ta san su ɗin 'yan ƙauye ne sosai, tun tana amarya suka san ba ta son mutane. Daidai da gaisuwa wannan 'yan uwan Dadi ne suke zuwa su gaishe ta. Mutane ne masu yakana da kara. Ganin inda gidan Dadi yake kamar aljannar duniya, suka yi ta ƙauyanci. A kan haka sai da suka samu saɓani da Dadi, nunawa ya yi ba shi da kamar 'yan uwansa. Hakan ya sa Mami ta shiga hankalinta, amma ƙiyayyar da take yi musu saboda su 'yan ƙauye ne tana nan. Bayan shekara ɗaya da aurensu Mami ta haifi namiji, Dadi ya sa masa sunan Abdulaziz takwaran autansu mahaifin Aziza. Lokacin da aka haifi Aziz, Abdulaziz ya yi ta murna, don 'ya'yan gidansu yawanci mata ne, haka ma 'ya'yan su Gwaggo Aliya mata sun fi yawa. Ranar suna 'yan ƙauyen Mazoji ba su yi ɗokin zuwa sosai ba, don sun gane Mami ba ƙaunarsu take yi ba. Har Aziz ya shekara 11, Abdulaziz bai yi aure ba. Dadi ya so ya dawo birni Baba ya hana, yana faɗin babu inda zai je suna tare. A nan garin Abdulaziz ya samu yarinya mai hankali jikar abokin Baba mai suna Fatima ya aura. Abdulaziz mutum ne mai haƙuri da kunya. Bayan wata 7 da auren Abdulaziz ajali ya same shi, ya je ƙauyen Kontagora motarsu ta yi accident. Babu wanda ya mutu a ciki sai Abdulaziz shi kaɗai. Jikinsa babu wani rauni ko jini sai gawa aka kawo wa su Inna Gaje. Mutuwar ta gigita su. Fatima da ke da ciki wata 4 ta yi kuka kamar ranta zai fita, Dadi kuwa kamar zai zauce. Baba ma sai da ya kwanta rashin lafiya, sai da aka share makoki Dadi ya koma Kano. Manyan mutane aka yi ta zuwa yi masa gaisuwa. Iyayen Fatima sun so tafiya da ita gida Baba ya hana, dole suka ci gaba da kulawa da ita. Fatima tana da burin ta haifi namiji don ta yi wa mijinta takwara. Duk lokacin da Baba zai fita sai ya tambayi Fatima abin da take so. Haka ma Inna Gaje ta dinga yi mata hidima. Fatima mace ce mai kunya ko zama ba ta yi a tsakar gida. Ciki kuwa kullum ɓoye shi take yi kar a gani. Baba Tabawa ce mai kwana da ita tun da cikin ya shiga watan haihuwa. Sanda ta fara naƙuda ma Baba Tabawa ce ta kula da ita ta karɓi haihuwar. Inna Gaje ba ta shiga ba, tana jin kukan jinjira sai kuka, tana tuno Abdulaziz autanta. Addu'a ta yi masa tana faɗin Allah ba ya barin wani don wani ya ji daɗi. Allah ka ji ƙan autana ka raya abin da ya bari. Ruwa ta hau ɗorawa Baba Tabawa ta fito tana rangaɗa guda. Ayyiriri alhamdulillahi Fatima ta sauka an samu ɗiya mace. Inna ta ce masha Allah. Nan da nan gida ya cika da 'yan barka. Baba na dawowa daga gona tun a hanya ake masa barka matar marigayi ta sauka. Shi ma ya yi murna aka sanarwa da 'yan uwa ciki har da Aminu Dalas. Murna sosai ya yi. Washegari ya dira a Mazoji. Jaririyar ce ta shiga ransa sosai. Shi ya yi komai na suna raguna biyu aka yanka. Baba ya tambayi Fatima sunan da take so a saka mata, kasa faɗi ta yi. Sai Baba Tabawa ce ta ce kwanaki na ji tana cewa Abdulaziz take so a sa in ta haifi namiji. Baba ya ce Aminu ya yi mata huɗuba da suna Aziza. Allah ya raya ta amin ya Allah. Dadi ne ya yi mata huɗuba. Tana da kwana 3 a duniya kayan barka kuwa ya yi su kamar hauka. Haka ma dangin Fatima sun yi ƙoƙari. Mami ta ƙi zuwa suna. Tun da ta je sau ɗaya bayan aurenta ba ta ƙara zuwa ba. Har ta yi 'ya'ya uku Manir da Siyama Aisha mai sunan Inna Gaje kenan. Ganin tana da ciki Firiti tsoho Dadi bai takura mata ba. Shi ya je bai kwana ba ya dawo. Bayan 40 jikin Fatima ya ƙi daɗi, yau lafiya gobe cuta. A haka har ta yi wata 3 da haihuwa. Ranar Alhamis da daddare Aziza tana ta tsala kuka, har ta tashi su Baba suka fito.
To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirin.